أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Izziya, wanda yau insha Allahu za mu tayi shahi 77, kuma muna cikin bayanin kiran sallah, inda ya ce tambihun, faɗakarwa. Wali hadar mu'azzinu, mai kiran sallah ya yi sauna, ya yi hattara, min maddi ba'i akbar, da wajen kada yi ma ba na Allahu akbar, kada yi ma wannan ba'un madda. Kanan kenan kada ya ce Allahu akbar, ba ɗin nan kada ya ja shi. Wa ashhadu, sannan wurin ashhadu ya yi hattara kada yi ma wannan hamza wato madda, kai ce ashhadu, kada ya ja ta, don in ya ja ya koma tambaya, shin ya kamata, shin ko ya cancanta, ya dace gare ni in shaida cewa ba abin bauta sai Allah? Kenan abin ya koma tambaya maimakon tabbatarwa. Wal jalala, mala ce da lam ta sunan Allah, kada mutum ya ja, kada ce ashhadu an la ilaha illallah, wasu na jan haɗin nan, to ba a jan shi. Ashhadu an la ilaha illallah, ha ba a jan shi. Wa min alwaqafi ala la ilaha, haka nan mutum yayi hattara kada ya tsaya bisa ga la ilaha, wasu na yin haka nan saboda rashin sani. Ashhadu an la ilaha, sannan ya ce illallah, wannan kuskure ne, ba a tsayawa bisa ga ha. Ashhadu an la ilaha illallah, ba ta la ilaha a tsaya. Wa min tarki idgamid dal fi ra'i, sannan mutum yayi hattara kai ya bar yin idgamin dal fi ra. Min muhammadar rasul, wato ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kada ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. In ya faɗa kanan ya yi kuskure. Wasu ma bayan sun faɗi wannan kuma sai su yi malamun fataha, ashhadu anna muhammadan Rasulallah. Wanda duk yi kiran sallah irin haka, ba bai zo wurin wani ya koya mai ba, shi dai kawai ya ji ana kiran sallah ya kama, babu wanda ya koya mai. Ba a cewa ashhadu anna muhammadan kuma a ce Rasulallah, duka wannan ba a faɗin shi. Shi yasa ya ce wa min fatahin lami, haka nan yayi tahattara kada yi malamun ɗin nan fataha min rasulillah, inda ashhadu anna muhammadar rasulullah, kada ce Rasulallah. Wa min tarkin nutuki bil ha'i, haka nan yayi hattara kada ya bar hurucin, kada ya bai huruci da ha'un min hayya ala salah, mu ambace shi can baya. In ka duba rubuce hayya ala salati ne, to karkace salati, ka yi nutuki da ha'un, wannan ta'un ta'ur malbuɗa mai data ha'un ka ɗaure, hayya ala salah, ka maida ta ha'un ka ɗaure, kada ka ce hayya ala salati, kada ka faɗi haka nan. Wa min tarkil ha'i min hayya ala falah, sannan yayi hattara kada ya bar ha'un ƙarshen kalmar, ƙarshen jumlar cewa hayya ala falah, kada ya bar ha'un ɗin nan, kada ya ce hayya ala falah, bai ambaci ha'un ɗin ba, hayya ala falah, haka zai faɗe shi ƙarshe a ji ha'un ɗin ya bayyana. Wa yakunu al'azanu mutarassilan, kuma ana son kiran sallah ya zama jerance, wannan kalma bayan wannan, min gairi maddin mufridin, ba tare da sha wanda ya wuce gona da iri ba, kada a yi sha mai faifayewa wanda ya wuce gona da iri. Wala tamdidin, malama izi ya ce kada a yi makarkatan murya in ana kiran sallah. Mawqufan, Kiran sallah ana yi mishi waƙafi ne kamar yadda muka karanto, gairu mu'rabin, ba mai irabi. Kamar irabi in ka ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, shine kayi mai wato kayi irabi kenan. Wato maimakon kai ka ba kowane harafi haƙƙin shi ƙarshe, yana da dhamma ka bashi dhamma, fataha gare ka bashi fataha, kasara gare ka yi mai kasara akan qawaid. To yanzu in dai ƙarshen nan ko wasali sama gare ko ƙasa ko dhamma, kai dai ka ɗaure. Shine ake haka ake yin ƙarshen kalmomin kiran sallah, ana yin su ne mawqufan gaira mu'rabin, ba a yi musu irabi. Mutawaliyan, su biyo jere wata kalma bayan wata, bi haisu la yatakhallaluhu sukutun kasirun, ta inda shiru mai yawa ba zai shigo kiran sallah ba. Wala kalamun, kenan ka tsaya shiru sannan ka ɗaga, ba a son haka nan. Sannan ba a son wata magana ta shigo cikin kiran sallah. Kana cikin kiran sallah ka tsaya ka yi wata magana, sawa'un duk dai magana nan da za ka yi kana salaman, sallama ne, ka tsaya kana kiran sallah ka yi ma wani sallama, auraddan, ko kuma kana kiran sallah sai wani ya yi sallama ka tsaya ka amsa. Ba ka tsayawa amsa sallama mai sallama, ba ka yi ma wani sallama, ba ka yin wata magana, ba ka yin shiru ya wuce gona da iri. Au gairihi ma ko wani su, ba a yin magana cikin kiran sallah. Wa yustahabbu liman sami'ahu, an so ga wanda ya ji kiran sallah, an ya hakiyahu, ya koyi siladan mai kiran sallah, duk abin da ya faɗa ka faɗa, ila akhir shahadataini, har zuwa ƙarshen shaidan nan guda biyu, shaida ba in bauta ma da gaskiya sai Allah, shaida Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wurin hayya ala sala ka ce la haula wala quwwata illa billah, haka nan min hayya ala fala, min gairi tarji'in, ba tare da ya yi tarji'i ba shi mai sauraron, ba sai ya maimaita kalmomin ba in mai kiran sallah ya maimaita, shine tarji'i din. Walau kana fi salati nafilatin, ko da mutum yana cikin sallar nafila ya ja ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ƙoƙari ya faɗa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wa yushtaradu fil mu'adhdhini, an sa sharadi ga mai kiran sallah, shina da sharuɗa, shuruɗu sihhatin, akwai sharuɗa na ingancin kiran sallah ɗin, sai sun cika sannan kiran sallan shi yayi. Wa shuruɗu kamalin, akwai kuma sharuɗa na cika, na cikan kiran sallan, yanzu ya cika, rukunan shi duka sun cika, ya karbu. Fa shuruɗu siha, sharuɗin ingancin kiran sallah, an yakuna musliman, mai kiran sallan ya zama musulmi. Kahiri in yayi kiran sallah, kiran sallan bai yi ba. Zakaran, ya zama namiji, mace ba ta kiran sallah. Baligan, ya zama baligi ba yaro ba. Aqilan, ya zama mai hankali ba mahaukaci ba. Wannan su ne shuruɗu siha na kiran sallah. Wa shuruɗul kamali, akwai sharuɗa na cika, ya zama kiran sallan ya cika. Na farko shine an yakuna adalan, mai kiran sallah ya zama adili, ba azzalimi ba, fasiki ba, wato ba maƙaryaci ba. Arifan bil auqati, ya zama ya san lokacin sallah, ba lokutan sallah, ba sai an gaya mai a ce tashi wani lokacin sallah, bai san lokacin sallah ba sai an haɗa mai. A ya kamata ya zama ya san lokuta na sallah. Sayyitan, ya zama mai murya, ana son mai kiran sallah ya zama mai murya. Mutadahhiran, ya zama mai arwalla. In mutum ya yi kiran sallah ba da arwalla, kiran sallan ya yi amma bai kammala ba. Ƙa'iman, ya zama tsaye. In mutum ya yi kiran sallah da zamne, kiran sallan ba a ca bai yi ba amma bai kammala ba, bai samu kamala ba. Mustaqbil alqibla, ya huskanci alqibla, ya zama ya mai da gaba wajen alqibla ya yi kira. Illa li isma'in, sai dai in har ya saba kan shi, sai dai don shiyarwa, ya saba kai wajen hayya ala salah, hayya ala falah, ya saba dama kan shi dama, ya saba kan shi hauni, saboda domin muryar ta tahi wajen dama, ta tahi wajen hauni, saboda a shiyar da mutane. Kenan wannan kiran sallah wanda babu mukabbiratu sauti, wanda babu farala. Idan ya zama akwai abin da ke daga murya ya kai nesa kenan, ko mutum bai saba kan shi ba komai. In ya zan da overlay ne aka kiran sallah. Wa Allah ya kuna qad salla tilka sala, Kuma kada ya zama wannan sallah da yawa kira ya riga ya yi ta. A'a, idan ka yi sallah, to ba za ka yi ma wannan sallah da ka yi kira ba. Misali, wasu sun zo za su sallah, ka ce ku bari ni na yi sallah, amma ku bari in yi muku kira sannan ku yi sallah. A'a, in dai ka yi sallah, to kakkawa wannan sallah da ka yi kira. In an kira sallah ya zama za a yi sallan ne, ba a kiran wanda ya yi sallah bai kiran sallah. Na'am. Wa Allah ya kuna na qad salla tilka sala, kuma idan bai yi wannan sallah ba da zai wa kira allati azzana laha, wadda yawa kira din. Na'am, nan magana kiran sallah ta kare gurgurdon abin da mun ka fahimta mun yi bayani, wallahu a'lam. Ci gaba, faslun. Wannan fasali ya zo yi muna bayani al-iqamatu sunnatun, iqama sunna ce wadda ake yi bayan in za a tadda sallah. Aw kadu min al-azani, ta yi kiran sallah karhi, littisaliha bis sala, saboda saduwanta da sallah, da an gama sallah sai da an gama ta sai a shiga sallah. Wa in taraha ma bainahuma ba'dat al-iqama. Mala ya ce idan tsakanin iqama da tsaye da sallah yayi tsawo ƙwarai, to iqamar ta ɓaci, wasu unifat, a fari wata iqama. Wa qala ibn Kinana, malam dan Kinana ya ce man tarakaha amdan, duk wanda ya bar iqama da gangan zai sallah, batalat salatu, sallar shi ta ɓaci. Fal ikhtiyadu, abin da ya hige wayewa, an yuhtarasa alal itiyani biha, a kiyaye, an yuhtarasa, a kiyaye, alal itiyani biha, akan zuwa da ita, wala yutasahalu, kada a yi sakaci, fi zalika, cikin wannan, cikin zuwa da ita. Wa hadha fi haqqin rajuli, mal ya ce wannan dangane da haƙƙin namiji ne. Wa amma mar'atu, amma ita mace, wal iqamatu fi haqqiha mustahabbatun, ita mustahabbi ne ta yi iqama idan za ta yi sallah ita kadai, sirran, ta yi asirci. Wa in lam tuqim, idan mace ba ta yi iqama ba, fala isma alaiha, babu zunubi akanta. Wa labzuha, lafazin iqama din shine Allahu akbar, Allahu akbar, kamar yadda kai yoshi wajen kiran sallah. Ko dai ka yi su Allahu akbar, Allahu akbar, duka ɗaure ra'un, ko kuma in za ka faɗe su wato ƙwalle ga juna, sai ka yi ka bar ra'un ta farko da zammata ta ƙarshe ka ɗaure ta. Allahu akbar, Allahu akbar, ko Allahu akbar, Allahu akbar, duk wanda kai yayi. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kai idigamin dalil cikin ra. Hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu. Nan malam ya kawo qad qamatis salatu marra guda, ma cikin hadisi ya zo marra biyu, shi ma biyu ake hudin shi. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kaga da ya ce nan ba mawqufi ake yi bayan rai ba ka ce la ilaha illallah, sai ka ce la ilaha illallah. Wa ma zakarnahu, abin da mun ka ambata na kalmomi na yin iqama, min ifrad al-iqama, na yin kalma, na yin iqama, wato hadi guda guda, ma da takbira, in banda kabarbari guda biyu, fa innahu musanna, shi biyu ake hadin shi. Huwa al-mashhuru, shine mashhuri in ji malam mai Izziya. Fa in shafa'a gairu, wato gaira takbiri, gaira takbiri nan khata'ul mataba ya ce fa inna shafa'a, wannan khata'u ne na buga, na wurin bugu, fa in shafa'a ne nan ya ce gairu, a'a gaira, fa in shafa'a gaira takbiri, idan yayi ma wan abin da ba kabbara ba ya faɗe shi so biyu, la tujzuhu al-iqama, iqama bata yi ba, in ji malam mai Izziya. To amma ba takbir dai ba, hada qad qamat salatu ana faɗin shi so biyu kamar yadda hadisi ya kawo. Allah ya samu gane. Wala ya takallamu fil iqama, bayyin magana lokacin da yake yin iqama. Wala yaruddu ala man yusallimu alaihi, kuma bai mai da sallama in an yi sallama, in wani ya mai sallama. Wal musalli, mai sallah, mukhayyarun, an ba shi zaɓi, baina an yaquma lis-sala hala iqama, tsakanin dai ko lokacin da ana iqama ya zama tsaye, au ba'daha, ko kuma bayan an gama iqama ya tashi. Kana iya kana cikin sahu zamne ana iqama, sai an gama iqama ka tashi tsaye, ba kai laihi ba, ko kuma da an fara iqama ka tashi tsaye. Kenan duk yadda kai yayi babu zargi.
Nan wannan fasali ya kare, kuma daidai da mintunan da darasin ke iya ɗauka saura minti guda, saboda kuma muna iya dakatawa da nan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki yasa abin da muka faɗa ya amfani mu, ya amfani wasu ka saurara. Kurakuran da muka yi ta wajen fassara ko abin da malam ko a ce malam ya yi kuskure ba mu gano ba mun bar shi haka nan. Muna fatan mu da malam duka Allah shi gafarta muna. Dan adam musulmi duka mai kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullu ibn adama khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabuna. Duk dan adam mai kuskure ne. Masu kuskuren da sun kai su ne masu tuba. Saboda ka muna tuba ga Allah shi yahi muna kuskuren da mun kai. Abinda mun ka faɗa daidai Allah shi ba mu da ladan shi, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.